Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau za mu yi magana akan sabon updating akan mining na Tomarket. Kamar yadda aka sani, Tomarket dai ɗaya ne daga cikin mining wanda shi ma ana kyautata masa zato. To idan ba ku manta ba, a baya sun yi snapshot wanda suka fitar da tsare-tsare, wanda a tsarin shi har da connecting wallet, wanda kuma suka ce duk wanda ya ga dama zai iya sanya wato coin da ya kai na $1 domin samun wani reward idan suka tashi rabawa. To a yanzu haka abin ya zo, saboda haka waɗanda suka sanya wato wannan $1 ko kuma coin na kimanin $1, to a yanzu haka wannan bidiyo nasu ne. Idan ma baka sa ba kuma kana da niyyar sa yanzu, za ka iya sawa kuma ka shiga cikin tsarin, domin akwai kyaututtuka da suka ce za su ba da. Wanda hakan dai ba wai dole ba ne, idan baka sa ba, baka da hali, babu ruwan ka ban da kai. Idan kuma kana da hali ka sa, to normal. Da haka ba su ce dole sai an sa ba, kada mutum ya takura kansa ya ga kamar kuma dole sai ya sa. Yaga in bai sa ba kamar akwai matsala. A'a, in baka sa ba ba matsala, kawai dai wani giveaway ne da suka ce za su yi, shi ne suka ba da wannan dama. Da haka wanda yake da ra'ayi kuma yake da niyya shi ne zai sa, wanda ba shi da hali ba shi da ra'ayi ba zai sa ba. Da haka yanzu za mu shiga cikin bidiyon don mu nuna muku yanda za ku yi wannan wato giveaway in za ku samu giveaway ɗin ga waɗanda suka sa da kuma waɗanda suke ma buƙatar sawar. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, ka yi like na bidiyon nan kuma ka yi sharing domin wasu ma su amfana. Yanzu da farko mu shiga cikin Telegram. Idan muka shiga Telegram, muka shiga wato cikin Tomarket community ɗinsu, to za mu ga wato ga nan tsarin da suka fitar. Ga nan wanda suka ce sun yi launching na wato Tomarket Web3, wanda za su raba kyautar kimanin wato abin da ya kai $20,000. Saboda haka ga tsare-tsaren yanda abin yake. Da haka yanzu da farko za mu shiga cikin Tomarket ɗin domin mu nuna muku yanda ake gabatar da wannan wato giveaway, tsarin giveaway ɗin da suka faɗa. Da haka yanzu da farko idan muka koma da baya, za mu shiga cikin Tomarket ɗinmu. Misali gashi mun shiga cikinsa. To idan muka shiga cikin Tomarket, ga waɗanda suka yi connecting wallet sannan kuma suka sanya abin da ya kai na $1, to su ne za su yi wannan abin domin samun wannan reward ɗin. Da farko za mu fara danna nan domin Tomarket ɗinmu ya buɗe. Duk da dai yana ɗan nauyi, amma sai dai ku yi haƙuri, kasancewar shi kun san yana nauyi, bai fiye buɗewa yanda ya kamata kai tsaye ba. Amma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ganin mun yi bayanin komai dalla-dalla ta yanda za a fahimta. Kawai dai ka yi jimirin ganinsa tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Yauwa, to yanzu za mu jira shi ya gama wannan tsallen da yake yi, sannan ya buɗe mana ciki, sai mu je abin da suka faɗa. To yana ɗan nuna mana matsalar network, za mu ci gaba da reloading na page ɗin domin mu samu mu shiga domin mu nuna muku yanda abin yake. Ko da misali abin bai yi ba, idan muka nuna muku, to da kanku za ku iya ƙarasawa ba tare da sai an yi guiding ɗinku ba insha Allah. Yauwa, idan Tomarket ɗinku ya buɗe muku, to nan shine cikinsa. Tsarin da suka fidda na ba da giveaway ɗin yana ɓangaren task. Idan muka shiga ɓangaren task muka jira shi ma ya buɗe mana, to za mu ga task guda uku sun fito mana da shi. Na farko za mu yi downloading na Bitget Wallet, wanda already dama mun faɗa muku, sannan kuma kun riga da kun yi downloading ɗinta, ƙila ma kun yi connecting ɗinta, yawanci an yi connecting ɗinta. Sannan idan muka duba nan shine gashi nan 20,000 wato dala, ko in ce 20,000 BWB za su raba a kwana 5. Saboda haka sai a kwana 5 za ka tabbatar ka shiga wannan tsarin. Sannan za su iya badawa, za su ba da star guda 5, kuma za su ba da wannan coin ɗin mai suna BWB guda 100 har zuwa 500 ga duk wanda ya yi wannan abun. Da haka idan muka shiga nan za mu ga yadda dokokin nasu suke. Idan muka shiga ya buɗe mana, to za mu ga tsare-tsaren dokokinsu da komai da komai game da shi wannan giveaway ɗin da za su bayar ga waɗanda suka sanya wato coin ko kuma ton ko wani dai coin wanda ya kai kimanin $1 a Bitget Wallet ɗinsu. Saboda haka gashi nan abin da suka ce. Gashi nan za ka karɓi star da waye, duk dai gashi nan ƙarin bayani da komai da komai idan ka kammala wannan abin. Da haka yanzu za mu koma da baya domin mu nuna muku kai tsaye. Kun ga da farko dama already mun yi downloading na Bitget Wallet, da haka claim kawai za mu yi na wato Tomarket guda 2,000, kasancewar already mun yi downloading Bitget Wallet ɗinmu, gashi nan. Sai nan suka ce connect wallet, connect Bitget Wallet. To already shi ma mun riga da mun yi, saboda haka sai mu danna connect, okay, sai mu danna complete ko in ce claim. Da mun danna, to shi ma idan ta gama za ku ga sun bamu guda 2,000 nan 5,000 nan 2,000. Sannan sai na gaba shine trade on Bitget Wallet. Shine suka ce complete a swap transaction to earn up to 5 star And 10 to 5, okay, 100 and 500 BWB. Wato za mu yi transaction, ko in ce za mu yi swapping sannan mu yi transaction na wato ton ɗin da muka yi a coin ɗin, ko coin ko dala ɗaya wanda dai muka yi amfani da shi a wallet ɗinmu na Bitget Wallet, ga waɗanda suka sa kenan, domin ka samu 5 star da kuma wato wani coin mai suna BWB guda 100 har zuwa 500, ya danganta. Da kai tsaye za mu shiga cikin ita wannan aba, wato kai tsaye za ta kai mu cikin Bitget Wallet ɗinmu. Idan muka danna nan start ɗin nan, muka danna open, to za ta taho ta kawo mu cikin Bitget Wallet ɗinmu. To wannan shine cikin Bitget Wallet ɗinmu. Idan ta kawo ka cikin Bitget Wallet ɗinka, to already dama ka riga da ka sanya coins da ya kai na dala ɗaya, na dala ɗaya. Misali ka sa coins da yake ƙasan ton, ko ka sa ton, ko ka sa USDT, ko ka sa DOGS, duk wani coins ne ya kai dai na kimanin dala ɗaya. Da haka idan ka tabbatar ka yi haka, yanzu sai ka zo ka danna nan da aka rubuta wato trade nan kenan, sai ka danna trade ɗin nan. Bayan ka danna trade, to zai kawo ka nan. Ana so ka yi swapping na wannan coins ɗin naka wanda ka sa, ka yi swapping ɗinsa zuwa wani coins ɗin da yake kan blockchain na ton. Saboda haka wani coins ne da mu? Mu mun yi amfani da ton ne. Idan USDT ne da kai, to za ka mai da shi, za ka zaɓi USDT ne. To mu ton ne da mu. Sai mu shigo nan, idan muka shigo nan sai mu yi searching USDT. Ok, sai mu yi searching ton. Za mu zo ɓangaren ton, ga ton nan. Idan muka zo ɓangaren ton sai mu duba ga ton ɗinmu, kun ga adadin da muke da shi. Yawwa. To daga nan sai mu taɓa wannan wurin. Bayan mun taɓa, daga nan sai mu yi swapping ɗinsa zuwa wani coins ɗin da yake kan blockchain na ton. Da haka sai mu yi swapping ɗinsa zuwa network ɗin da yake kan ton. Da haka za mu taɓa nan, mu zaɓi ton, sannan mu zaɓi, to kuma sai dai ton ɗinmu in ke ga bai kai na kimanin dala ɗaya ba. Don haka yanzu gaskiya ya kamata a ce mun koma mun je mu ƙaro wato ton ɗinmu. Da haka yanzu wanda ba san ya za su turo daga ciki ba, daga wani wajen su turo ton zuwa cikin Bitget Wallet, to sai za mu nuna, tanda za mu ƙara ton ɗinmu, to za mu yi amfani da wannan damar sai mu nuna muku yanda ku yi. Kun ga kuma wanda ba ku turo ba sai ku turo shi. Misali yanzu idan muka shiga ɓangaren wallet, muka zaɓi ton ɗinmu, sai mu shiga ɓangaren receipt. Idan muka shiga receipt sai mu yi copy na wato address ɗinmu, sai mu dawo. Idan muna da Tonkeeper, tunda muna da ƙila muna da ton a cikinta, za mu turo na kimanin dala ɗaya. Da haka za mu taho, tunda namu bai kai dala ɗaya ba kuma transaction ɗin an ce daga dala ɗaya abin da ya yi ƙasa duk za mu yi amfani da shi. Da haka yanzu za mu shigo cikin Tonkeeper mu kamar yadda kuke gani. Za mu shiga ɓangaren sending. Bayan mun shiga sending sai mu pasting address ɗinmu a nan, sai mu danna continue. Idan muka danna continue zai kawo mu nan wurin, to sai mu sa wato ton ɗin da muke da shi. Misali bari mu turo ma kawai ton ɗin gabaki ɗayansa. Za mu turo 1 ton, sai mu danna ok, 1 ton ya yi yawa. Eh, bari mu yi koma da baya tunda muna da wani already. Mu sa 0.9, misali za mu turo 0.1 point nine, wanda tunda muna da guda ɗaya can, in muka haɗa zai iya zama 1 ton. Yawwa, mun turo 0.9, kimanin dala wajen huɗu ma muka turo. Yawwa. To yanzu gashi nan mun yi transaction ɗinmu mun tura. To kun ga haka ake tura ton cikin wato cikin wallet. Mun turo shi, bari mu ga in ya kammala zuwa. Kun ga yanzu bai kammala zuwa ba, idan ya kammala zuwa zai daina wannan wanawar. Yawwa. To bari mu koma, bari dai mu ga. To kawai bari mu koma nan ɗin, komo cikinta. Idan muka komo, idan muka yi refresh, idan ya daɗu ma za mu gani. To bari mu ɗan bashi lokaci dai coin ɗin da muka turo ya shigo. Yauwa, yanzu mun turo ton ɗinmu, kun ga kenan muna da kimanin dala 4 a cikin wannan wallet ɗin namu. Mun turo muna da kimanin dala 4. Da haka yanzu sai da muyi transaction. Dalilin da ya sa muka turo, kasancewar an ce transaction na kimanin daga dala 1 abin da ya sama. To mu kuma kuɗin namu bai kai dala 1 ba, shi ya sa muka ƙaro. A ƙarowar da muka yi mun nuna yadda ake turowa. Kun ga wanda ba su san yadda su turo ba za su iya shiga su turo. To yanzu dama already bayan daga can cikin Tomarket ya kawo ka nan, kai tsaye za ka shiga trade ne. Kun ga kamar mun ɗan dawo baya kenan don a ƙara fahimta. To nan sai ka zaɓi TON idan ton ka turo. Idan ma wani coin ɗin ka turo ko ma wanene dai ka turo sai ka zaɓa.
To mu kasance TON ne da mu, to mun zaɓi TON. Daga nan muna so mu yi swapping ɗinsa zuwa me za mu yi swapping ɗinsa? Zuwa network ɗin da yake coin ɗin da yake kan network ɗin TON. Ethereum kun ga ba kan TON yake ba, za mu danna nan. Idan muka danna, sai mu dawo ɓangaren TON. Idan muka zaɓi nan BNB, suna na ɓangaren BNB za a bamu duk coin ɗin da yake ɓangaren BNB. Amma idan muka zaɓi nan TON, na ɓangaren da yake kan TON. To zuwa me muke so mu yadda shi? Zuwa USDT ko zuwa DOGS ko zuwa gashi nan dai, sai ka zaɓi duka coin da kake so ka mayar da shi. Misali, muna so mu mayar da shi zuwa DOGS, to sai mu danna DOGS saboda DOGS yana kan tsarin wato TON. Bayan ka zaɓa, to sai ka zo ka danna max idan duka kake so ka turo. Muna so mu turo kimanin wannan adadin zuwa wannan, to sai mu danna OK. Gashi nan zai nuna mana haka, za a bamu DOGS guda wannan adadin kenan. To daga nan sai mu danna confirm, sai mu danna confirm. Idan ko ba duka kake so ka turo ba, to za dai ka iya rubuta adadin da kake so ka rubuta a nan wurin. Amma duka muke so mu turo. Da haka yanzu gashi nan za mu danna wato confirm. Sai mu danna confirm kamar haka. Daga nan sai mu danna confirm, mu sake danna confirm. Za ta nuno mana wannan wajen kamar yadda kuke gani. Sai mu jira ta kammala wannan confirming ɗin da take yi. Bayan ta kammala wannan zagayar da yake yi, to zai kawo mana nan. Gashi nan, nan ma dai sai mu sake danna confirm. Idan muka sake danna confirm, ga nan tana confirming, sai ta kawo mana mu sa security na ita wallet ɗinmu. To sai mu sa security wallet ɗinmu. Daga nan za ta yi wannan sign ɗin, za ta dinga yi, za ta dinga yi har sai ta kammala. To gashi nan order submitted. To daga nan za mu iya danna OK ko mu danna check my order. Idan muka danna check my order, to shikenan order mu za ta iya yiwuwa a cikin ƙasa da wannan second ɗin. Da haka gashi nan swapping in progress. Da haka sai mu jira ta kammala swapping. Abin da suke so dama ka yi swapping na wani coin ɗin a cikin ita wannan wallet ɗin, wato ka yi transaction dai a taƙaice. To bayan ta kammala, za mu jira ta dai ta kammala wannan swapping ɗin da yake yana progressing. To sai mu jira. To gashi nan dai yana ta processing. Idan muka taɓa nan wurin yana ta processing. Wato shi yana ta processing. To amma duka dai ba matsala. Da zarar ya gama swapping ɗinmu zai yiwu. Da haka ko da mun dawo daga baya, mun dawo cikin wato Tomarket ɗinmu kamar dai haka. Mun dawo cikinsa, za mu ƙara komawa kasancewar mun fita. To idan muka dawo muka yi open ɗinsa, muka jira shi ya buɗe. Duk da dai yana ɗan nauyi, amma muka ɗan yi haƙuri muka jira shi. Muka shiga task, muka shiga task, muka shiga nan, to za mu gan shi yana wannan wanawar. Yana yi, yana yi. To da zarar ya kammala dai, idan suka gama za su yi verification. Gashi nan already mun yi, za mu danna verification ɗin nan. To gashi nan open Bitget Wallet, sai mu danna open now. To daga nan idan wannan swapping ya kammala, shikenan mun kammala. Da haka da zarar sun gama zuwa kwana 5, 5 days dama suka sa ranar ƙarshe, zuwa ranakun idan suka kammala shikenan, to za su ba da abin da suka ce za su ba da. To wannan dai shine a taƙaice. Da haka sai ƙoƙari wanda yake buƙatar yi sai yayi. Amma fa ba wai dole ba ne sai an yi wannan abun. Idan kana da hali kaga za ka iya sawa sai ka yi. Idan ko ba ka da yi, kawai ka ci gaba da mining ɗinka. Kowa dai rabonsa zai samu in Allah ya yarda. To Allah ya sa mu dace. Na gode.